الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. عباد الله، ga mu mun tattaru a yini na Idi. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ce mana: "قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون." Da falalan Allah ake farin ciki, da falalan Allah ake murna. Wannan shine abin farin ciki, falalar Allah. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce mu da farin ciki, amma a bisa ƙa'idojin shari'a, ba tare da ƙetare ƙa'idojin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gindaya mana ba. Akan haka, ‘yan uwa masu girma, wannan rana ce ta yawaita ambatan Allah, rana ce ta yawaita kabarbari, rana ce ta yawaita komawa ga Allah baya ga farin ciki da muka iya sani. Allahu Akbar, mun maimaita ta da dama kamar yadda aka ji a cikin huɗubar Larabci. A yau ne alhazanmu suka baro, jiya suka baro Arfa, suka iso Muzdalifa, suke isowa Mina a safiyar yau. Za su yi jifa, su yi aski, su yi yanka, su wuce zuwa Ka'aba domin ɗawafi. Kai da ke nan gida, yana daga cikin ababen da sunna ta tabbatar ka tsaya ka aiwatar da shi. Ɗaya daga ciki shine wannan sallar Idi bayan kulawa da ladubbanta. Daga nan akwai batun yankan layya, wanda tunasarwa ne bisa tunasar da mu babban al'amarin da kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salam ya aiwatar a wannan yini, kasancewar shi yini ne wanda ya gabatar da himmarsa bisa bin umarnin Allah akan ya yanka ɗansa Annabi Ismail. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fanshi wannan ɗa da babban abin yanka daga aljanna, rago wanda ya yanka a mamadin wannan ɗa. Allah ya ce: "Wa fadainahu bi dhibhin azim." Sai muka fanshi wannan abin yanka da babban abin yanka wanda shine rago wanda ya gabatar. Daga nan ne ya zamanto sunna ce ta Musulunci a duk rana irin wannan a gabatar da yankan layya. Ba ana yin shi ba ne domin Allah na sha'awa a zub da jini. Allah ya ce: "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum." Akan haka, biyayya ga Allah, wannan shine abin da Allah yake nema daga gare mu. Bayan haka, mu sani cewa Musuluncin nan namu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ya tabbatar da yin idi. Yayin da Annabin Rahama ya yi hijira ya isa Madina, ya samu Madina suna da kwanuka biyu da suka ware domin murna da wasanni. Alaihi salam ya tambaye su, "Wannan kwanukan biyu menene haka?" Suka ce, "Kwanuka ne da tun jahiliya muke gabatar da murna da farin ciki a cikinsu." Ya ce, "Allah ya canza muku da idi guda biyu, idin babbar sallah, idin ƙaramar sallah." Imamu Abu Dawud ya ruwaito wannan ruwaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, mu sani cewa wannan rana, rana ce wadda Musulunci ya buƙaci murnar ku kar ta saɓa da ƙa'idojin shari'a. Mun ambata a cikin huɗubanmu cewa lallai ne ƙasanmu na buƙatar komawanmu ga Allah domin neman gafara. Ababen da ke faruwa a wannan ƙasa mai albarka suna nuna bayi lallai su koma ga Allah, domin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: "Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Mu kalli tsadar rayuwa, ana yawaita samun matsalolin kidnapping can da can, banditry, ababen da suka shafi matsalolin tsaro. Dukan wannan yana nuna bayi su koma ga Allah. In sun koma ga Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi alkawarin taimaka masu. Tsadar rayuwa, tsadar kayan masarufi, wasu manyan al'amurra ne da ke buƙatar bayi su tuba ga Allah. Hukuma ta yi iyakar abin da za ta iya domin aiwatar da abin da zai sassauta ma al'umma daga kasancewarsu cikin masu yawan aikata ayyukan laifi, ta hanyar samar da tsaro gwargwadon yadda za a iya, ta hanyar wanda duk aka ɗora ma amana Ya tsaya ya ga ya sauke wannan amana, musamman daga cikin jami'an tsaro, musamman daga cikin masu alhaki a cikin wannan al'amura, manyan shugabannin ƙasa. Amana, amana, amana. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora ta kuma zai tambayi kowa. Manzanmu sallallahu alaihi wasallam na cewa, "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyyati." Dukkan ku masu kiwo ne, kowa Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi kiwon da ya ɗora masa. An samu yaɗuwar miyagun kayan shaye-shaye, kayan maye. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne da ke fuskantar al'umma. Babu al'ummar da za ta zamanto kayan maye ya yaɗu a cikinta face sanarwa ne na yaɗuwar ayyukan laifuka kala daban-daban. Kayan maye sun wayi gari kamar ruwan sha a wasu yankuna na al'umma. Mata ba su tsira ba, magidanta ba su tsira ba, matasa ba su tsira ba, kowa da kowa ya samu kanshi a cikin yanayi. Wannan babban haɗari, babu hanya da za a iya samun mafita illa a yaƙi yaɗuwar miyagun ƙwayoyi cikin al'umma. Wannan shine zai samar da abin da ake nema na zaman lafiya, abin da ake nema na tsarin rayuwa, abin da ake nema na kau da zalunci. Wanda duk kaga ya kashe wani, ƙila akwai tasirin miyagun ƙwayoyi. Wanda duk kaga ya ɗauki al'amura ba tausayi, ba sassauci, ƙila akwai tasirin miyagun ƙwayoyi. Akan haka, 'yan uwa, lallai wannan al'amura ba su zo haka nan ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi alkawarin taimakonmu in mun taimaki kawunanmu. Wannan ƙasa, ba mu da wata ƙasa wadda za mu kira ƙasarmu sai wannan ƙasa. In mun gyara mu za mu ji daɗi, in mun ɓata mu za mu sha wahala. Allah ka cece mu daga halin da muke ciki a wannan ƙasa. Allah ka cece mu daga halin da muke ciki a wannan ƙasa. Allah ka bai wa dukkan masu hannu a cikin gabatar da dukkan al'amuran al'umma nasarar yadda za su gudanar da al'amuransu cikin nasara. Allah ka kauda dukkan mai nufin ɓarna da fasadi daga wannan al'umma, Allah kar ka ba shi nasara. Allah ka yi mana mafita daga dukkan damuwanmu. Allah ka yi mana mafita daga dukkan damuwanmu. Allah, mun kai kukanmu zuwa gare ka. Allah, kai ke iyawa, ba ma iyawa. Allah, kai ne mai iko, ba ma da iko. Allah, kai ne mabuwayi, ba mu kai ko ina ba. Allah, mun tuba, ka yafe mana. Allah, mun tuba, ka yafe mana. Allah, mun tuba, ka yafe mana. Allah, kai mana mafita daga wannan hali da al'umma suke ci. Allah, ka kauda ɓarnatattu daga cikin rayuwarmu, ya Allah. Allah, ka shiga tsakanin na ƙwarai da mugu. Allah, ka kawo mana ƙarshen tashin tashina a wannan ƙasa. Zaɓe mai zuwa a shekara mai zuwa, Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai masu tausayi ga bayi, waɗanda za su sanya adalci wajen gudanar da al'umma. Allah ka cire dukkan mai nufin zalunci daga wannan al'umma. Allah ka ga kukanmu zuwa gare ka. Allah kai ne gatanmu, ba mu da gata sama da gatanka. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن والفتن يا رب العالمين. اللهم نجنا من الشرور ما ظهر منها وما بطن. اللهم نجنا من الشرور ما ظهر منها وما بطن. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا ومثوانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأن تصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأن تصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم أنقذنا مما نحن فيه وملاقوه. اللهم أنقذنا مما نحن فيه وملاقوه. ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا. اللهم أصلح لنا أمتنا يا رب العالمين. تبنا إليك يا أرحم الراحمين. اللهم تبنا إليك يا أرحم الراحمين. تقبل توبتنا وتقبل أعمالنا واجعلنا من المقبولين الفائزين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وجعلنا من المقبولين الفائزين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Allah ya karɓa ya maimaita mana. Wassalamu alaikum.